بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Talata, 22 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 4 ga watan Mai, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akramakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتحة.
Sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Baya yi ne?
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna cikin juz'u sani a cikin firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 233. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 97. Malam Abdulmalik Hamis zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Zadakum Allahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau.
بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. A jiya Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sanar da maguzawan mushrikan Makka cewa shi ne wanda yake tsaga ƙwayar dawa ya fidda tsiro, ya tsaga ƙwayar gero ya fidda tsiro, ya tsaga ƙwayar masara ya fidda tsiro. Kuma Allah shi ne wanda ke fasa ƙwallon dabino ya fidda bishiya. Allah shi ne wanda yake fasa ƙwallon mangoro ya fidda bishiya. Allah tabaraka wa ta'ala shi ne wanda yake fidda rayayye daga matacce, ya fitar da maniyi daga jikin mutum. Mutum rayayye ne amma maniyi matacce ne. Sannan ya fitar da ƙwai daga jikin kaza. Kaza rayayya ce amma ƙwai matacce ne. To sannan sai Allah ta'ala sai ya fitar da kuma rayayye daga cikin matacce, shine Allah ya fitar da mutum daga cikin maniyi, sannan ya zo ya fitar da kaza daga cikin ƙwai. Allah tabaraka ta'ala shine mai yin wannan aiki. Sannan shine wanda ke tsaga duhun dare ya keto da hasken alfijir. Allah tabaraka ta'ala shine wanda ya sanya dare ya zama mahutar bawa. Allah tabaraka ta'ala shine wanda ya halicci wata da kuma rana. Allah shine ya halicci rana, shine wanda ya halicci wata domin mu san lissafi, mu san lissafi, mu san kwanaki, mu san watanni, mu san shekaru. Sannan Allah tabaraka ta'ala shine wanda ya halicci taurari, shine ayar da muka janyo a yau. Duka wannan Allah tabaraka ta'ala yana sanar da maguzawa masu bautar waninsa cewa waɗannan halittu ba yadda kuke bayina, su ma halittun bayina ne. Ya za ku bar ni, ni da ne muku halitta, na halitta muku rana, na halitta muku wata da taurari, kuma a ce kuna bauta wa rana, ko a ce kuna bauta wa wata, ko a ce kuna bauta wa taurari? Ai in kun yi haka ba ku yi tunani ba. A cikin wannan aya da muka karanta yanzu, wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma, wato Allah tabaraka ta'ala yana sanar da mu cewa hakika yayi mana ni'ima, ni'imar halittar taurari domin mu san lokacin dare, domin mu san lokaci na dare daga lokutan shekara, mu san mashiga, mu san hanyoyi, mu san jihohi. Saboda Larabawa ma'abota sahara ne, matafiya ne a cikin saharu da kuma tekuna. To wani lokaci idan dare ya yi ba a gane hanya, idan da rana ne, idan sawu ya ɗauke ba a gane hanya sai in dare ya yi. To shine sai a kalli taurari, ko ana cikin teku ko kuma ana kan sahara, to tauraro ne zai nuna inda ake da kuma inda za a je. Shine wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. To taurari ɗin nan su ne suke nuna mashiga, su ne suke nuna mafita, su ne suke nuna hanyoyi, su ne suke nuna jihohi a cikin dufai na kan tudu da kuma dufai na cikin ruwa. Wato tauraro yana da ma'ana, wata ma yana da ma'ana, rana ma tana da ma'ana. Tauraro ilimi ne, wata haske ne, rana asiri ne. Hasken tauraro haske ne na ilimi, hasken wata haske ne na wato fahimtar ma'anan hasaken Ubangiji. Ita kuwa rana haske ne na sanin asiran Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa kana iya cewa wato tauraro shine yake haska duhun ƙasar duniyar shari'a. Wata shine wanda yake haska Duhun ƙasar duniyar ɗariƙa. Rana ita take haska duhun ƙasar duniyar haƙiƙa. Tauraro tajridi, wata tafridi, rana tauhidi. Tauraro shari'a, wata ɗariƙa, rana haƙiƙa. Tauraro Islam, wata iman, rana ihsan. Daga asiransu ne, wato daga asirin hasken tauraro masu shari'a suke ganin gabansu, daga asirin hasken wata masu ɗariƙa suke ganin gabansu, daga asirin hasken rana masu haƙiƙa suke ganin gabansu. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗi, wa huwa allazi, shi Allah shine wannan da ja'ala lakumun nujuma, ya halitta muku taurari, wato ya sanya muku taurari, litatadu biha, domin ku gane hanya da ita, ba don ku bauta mata ba. Allah ya halicci tauraro don ku san hanya, ba don ku bauta musu ba. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulmatil barri wal bahri. Allah shine wanda ya halitta muku taurari domin ku san hanyoyi da su a cikin dubban kan tudu da kuma dubban cikin ruwa. Idan kuna kan sahara, sawu ya ɗauke, tunda ba itatuwa ba a gane hanya, to idan dare ya yi, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, in dare sai ku gane inda kuka dosa. To haka nan waɗanda suke kan teku a cikin ruwa, babu bishiya, ba a gane gabas, ba a gane yamma, ba a gane kudu, ba a gane arewa, sama da ƙasa duk ta haɗe a teku. Idan mutum yana cikin babban ruwa, to zai ga cewa sama baki ɗaya ta haɗe ne da ƙasa. To ya zai iya gane hanya? Sai ya kalli taurari. Taurari su ne za su sanar da shi inda ya kamata ya dosa. Fil asfari, a cikin tafiye-tafiyenku, kad fassalnal ayati, haƙiƙa mun rarrabe muku ayoyinmu, bayyana mun muku bayani filla filla, mun sanar da ku ayoyi addallati ala qudratina, wadda take shiryar da ku a bisa ƙarfin ikonmu. Duk mutumin da ya kalli rana, ya kalli wata, ya kalli tauraro, zai gane ƙarfin ikon Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin halittar waɗannan abubuwa. Liƙaumin ya'lamuna, amma ga mutanen da suke sun san cewa Allahu khaliqu kulli shay. Duk waɗannan alamomi da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta ya ba mu don mu gane shi, wani fa bai gane shi, wani sai ya bauta musu, wani kuma sai ya shagaltu da su. Kai, ba rana da wata da tauraro ba, duk ni'imar da Allah ya maka, so ake ka tuna Allah a cikinsu, ba ka shagaltu da su ba. Duk ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka, ana so ka ga Allah a cikin ni'imar dan ka gode masa, ba wai ka alfahari da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka wata falala ko ni'ima ba. To shine wannan, wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litatadu biha fi zulmatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamuna. Hakika muna bayanin ayoyin mu filla filla, wato masu shiryawa a bisa ƙarfin ikon mu, ga waɗanda suka san Allah shi ya halicci komai. Wa huwa allazi ansha'akum.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Wa huwa allazi ansha'akum min nafsin wahidatin famustaqarrun wa mustawda qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa allazi ansha'akum, Allah shine wanda ya halicce ku, Allah shine wanda ya kage ku, khalaqakum, ya halicce ku, min nafsin wahidatin, wato daga rai ɗaya, shine Annabi Adamu ala nabina wa alayhi salatu wassalam. Fa mustaqarrun, Allah ya san matabbaci, minkum, daga cikin ku, rahimi, a cikin mahaifa. Tun kafin ku zo duniya Allah ya san makwancinku a cikin mahaifar iyayenku mata. Wa mustauda'un, da kuma wato abin ajiyewa, Allah ya san wato wurin ajiya inda aka aje ku a cikin tsatsan iyayenku maza, shine fisalibi, a cikin tsatso. Kad fassalnal ayati, haƙiƙa muna bayanin ayoyinmu filla filla, liqaumin yafqahuna, ga jama'ar da suke iya fahimtar cewa Allah shine mahaliccin komai. Wa huwa allazi anzala.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا، ومن النخل من طلعها قنوان دانية، وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعي، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. A cikin wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala yana sanar da mu cewa Allah ya gaya mana ni'imomi da ya mana baiwa da su a can baya. Allah ya gaya mana ya tsaga mana ƙwaya, ya fidda tsiro, ya tsaga mana ƙwallo, ya fidda bishiya, sannan ya sanya dare wurin hutawanmu. Idan muka huta da rana kuma da daddare, ƙarshen dare, sai Allah tabaraka ta'ala ya tsaga duhun dare, sai ya keto da hasken alfijir. Shikenan, idan gari ya waye sai mu tafi kasuwa kuma mu je hidindimu. Allah ya halitta mana rana, ya halicci wata, ya halicci taurari. To waɗannan duka ni'imomi ne. To sai Allah ta'ala sai mana umarni a cikin wannan aya cewa lalle mu dinga kallon waɗannan ayoyi waɗanda za su nuna mana ƙarfin ikon mahaliccinmu, ƙarfin ikon mahaliccinmu wanda yake mai iko kuma gwani. Kuma waɗannan ayoyi suna nuna mana dalilan ganin girman wahadaniyar zatin Allah. Sai dai ba kowa yake iya fahimtar su ba sai mumini arifin billah, wanda Allah tabaraka ta'ala ya sa wa idanuwansa kwallin tauhidi. Shine wanda yake ganin ka'inatu baki ɗaya sun dilmiya a cikin tekun kaɗaicin Allah. Domin duk abin da ya bayyana gare mu, wato na zahiri a fili, cikin mazahiru ko kuma matsali'u, to akwai haske na jamalar Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya hudo a cikin wannan al'amari. Shi yasa Ibnul Fari, sultanul ashiki ne, yake cewa: aini li gairi jamalikum la tanzuru wa siwakum fi khadiri la yakhduru. Yace idanuwa na ba sa kallon jamalarku ya Ubangiji, ba sa kallon wani jamalarku. Ni in na kalli rana ku nake gani a ciki, hasken ku nake gani. In na kalli wata, hasken ku nake gani. In na kalli tauraro, hasken ku nake gani. In na kalli halittar ku, ku nake gani dan ku kuka yi su. Amma halittar ku ba ta tsare ni daga barinku, halittar ku ba ta tsare ni daga barin ganinku, sannan tunanin waninku baya ɗarsuwa a cikin zuciyata.
Duk abin da ya bayyana a cikin alamun shahada, wato nan duniyar tamu, duniyar mutane ba, zahirin mulkin Allah, duk abin da ya bayyana a ciki, to mu sani daga alamul gaibi yake. Duk abin da ka gani a cikin zahirin mulkin Allah, to ya taho ne daga baɗinin mulkin Allah. Saboda haka duk abin da ke cikin alamul shahada daga alamul gaibi yake. Hakanan duk abin da muka gani a cikin alamul khalqi daga alamul amri yake. Hakanan kuma duk abin da ya bayyana a cikin alamul mulki, to daga alamul malakuti ne. Duk abin da ka gani a zahiri daga baɗini ya taho. Duk abin da ka gani a cikin nasutu, hadratul mulki, to daga alamul malakut ne yake tahowa. Saboda haka dausayin malakutu kwararowa yake a cikin daga tekun jabarutu a koda yaushe. Kana Allahu wala shay'a ma'ahu wa huwa al'ana ala ma alayhi kana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana sanar da mu a nan, ya ce wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an. Allah tabaraka wa ta'ala mahaliccin rana, mahaliccin wata, mahaliccin tauraro, wanda yake keta duhun dare ya bullo da hasken alfijir, shine wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, kuma shine wanda yake sauko muku da ruwan sama yake zubowa daga sama. Fa akhrajna fihi ko fa akhrajna bihi nabata kulli shay, sai mu fitar fihi daga cikin wannan ruwa, ko fihi iltifatun a anil gaibati. A cikin wannan aya akwai iltifati, wato waiwaye ya zuwa ilimin gaibi na Allah, shine wainazzilul gais. Dama mun faɗi gaibi gaibi guda huɗu ne ko? Eh? Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilul gais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. To a cikin wannan aya, wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in, fihi iltifatun anil gaiba. Akwai waiwaye zuwa ga ilimin gaibi na wa yunazzilul gais. Fa akhrajna bihi, idan muka zubo da ruwan saman sai mu fitar da shi, wato yani bil ma'i, da wannan ruwa da muke zubo da shi daga sama, nabata kulli shay, sai mu tsiro da tsiron kowane irin tsiro daga ƙasa. Fa akhrajna minhu khadran, sai mu fidda korayen ganyaye daga wannan tsiro, shay'an akhdar, wato wani abu wanda yake na yabanya kore. Nukhriju minhu, muna fitarwa daga cikin wannan ruwa da muke zubowa daga sama, min alkhidri, na daga yabanya koriya, habban, sai mu fidda ƙwaya, mutarakiban yarkabu ba'dahu ba'dan, wato muna fidda ƙwaya da ba'arinsa yake hawan juna. Kamar in gero ne, zaka ga wani geron akan wani, wani akan wani, wani akan wani. Haka nan dawa, haka nan masara, haka nan alkama da makamantansu. Za ka same su habban mutarakiban yarkabu ba'dahu ba'dan kasana bilil hindati, kamar zangarniyar alkama. Za ka ga wannan akan wannan, wannan ƙwayar akan wannan, wannan ƙwayar akan wannan. Duka mu ne muke yin haka. Wa minan nakhali, haka nan kuma daga dabino, min dal'iha, tun daga hudowarta, awwalu ma ya kharju minha, farkon abin da zai fito daga icen dabino, kinwanun, shine nonan dabinan, araji na dumbujanta, daniyatun, wato qaribun ba'dha min ba'd, daniyatun, wanda sashen ta ya kusanta daga sashi. Wa akarjna, sannan kuma muke fitarwa, jannatin, lambuna, gonaki, ko ka ce gadina, basati na gonaki, min anabin, na daga dabinai, zaituna, da zaitun, war rumana, da rumman. Wannan kayan Larabawa ne, shi yasa da'iman Allah zai maganan ice, dabino yake magana. Idan zai maganan kayan marmari, zaitun, rumman da inabi, su Allah yake magana. Amma kana iya fassara su, tunda mu mafi yawa ba mu san waɗannan ba, ba a san inabi ba, ba a san zaitun ba, ba a san rumman ba.
Abinda muka sani, gwaiba, mangoro, lemu, duka Allah ne ke fidda su daga wannan ruwan sama da yake zubowa daga sama. Wai Allah tabaraka ta'ala yana faɗi ne dan maguzawa su hankalta, su daina bautar wani ba Allah ba. Yanzu waɗannan abubuwan da ake faɗi, gunki zai iya yin su? Gunki zai iya halittar rana? Zai iya yin wata ko tauraro? Ba zai iya ba. Gunki baya iya tsinana wa kansa komai. Shi kansa in bala'i ya zo sai an ɗauke shi. Da za a yi gobara a gidan da yake, me shi yana kasuwa, sai ya rugo da gudu ya ɗauke shi, in ba ka ba ƙonewa zai. To Allah tabaraka ta'ala duka shine yake yin wannan. Min anabin wasu zaituna war rumana, Allah shi ke fitar da gonaki, a cikin gonakin nan ya fitar da inabi, ya fitar da zaitun, ya fitar da ruman, mushtabihan warqihima, wato ganyayensu iri ɗaya, wa gaira mutashabihin samarihima, amma kuma a ‘ya'yayensu ɗanɗanansu ba iri ɗaya ba ne. Ganyaye kore shatab, amma ɗanɗanan ba iri ɗaya ba ne. In ka kalli ganyen mangoro za ka gan shi kore, ganyen gwaiba kore, ganyen ayaba kore. Za ka ɗauka ganyayen gaba ɗaya ga sunan iri ɗaya. To amma idan ka ɗauki 'ya'yan a baki za ka gane ba iri ɗaya ba ne, ɗanɗanansu ya sha bamban. Sai Allah ya ce, unzuru, ku yi duba idan kuna da idanuwa, ya mukhadabi ne, ya waɗanda ake magana da su, nazar itibarin duba irin na lura, ba duba irin na akuya ba, ba ta gane komai in ba dusa ba. Idan ya zama kana kallon abu baka iya fahimtar shi, to ganinka ya zama irin na dabba, ba abin da dabba take ganewa sai abinci. To ku yi duba, duba irin na izina, duba irin na lura, ila samarihi, ya zuwa ‘ya'yayen marmarinsa, iza asmar, idan ya yi tsiro, awwalu ma yabdu, farkon abin da ke fara bayyana daga hudarsa, wa kaifa huwa, haka yake ko? Awwalu ma yabdu, farkon abin da yake bayyana, wa kaifa huwa, wato a yadda yake, wayan ihi shine ila samarihi iza asmar wayan ihi, da ƙosawarsa, farkon abin da yake fara bayyana na hudarsa, ku lura da shi da kyau, wayan ihi, da kuma ƙosawarsa, na dijihi shine nunarsa. Inna fi zalikum la ayatin, a cikin waɗannan bayanai da muka yi muku akwai ayoyi, dalatun, masu shiryawa, ala qudratihi, a bisa ikon Allah, liqaumin yu'minuna, amma ga mutanen da suka yi imani. Waja'alu lillahi shuraka aljinna.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya gaya mana hujjoji da dalilai waɗanda suke shiryar da mu a bisa tauhidin Allah, mu gane shi kaɗai ne la sharika lahu, ta hanyar halittarsa da yadda ya tsara komai da komai a cikin duniyar sammai da kuma duniyar ƙasai. Idan ka kalli sama za ka ga rana, za ka ga wata, za ka ga tauraro. In ka kalli ƙasa za ka ga duwatsu, za ka ga tekuna, za ka ga itatuwa. Duka wannan tsari ne irin na Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine a nan kuma sai yake gaya mana nau'i nau'i na maguzawa su kuma, wanda Laraba suke, wato suke da su na haɗa Allah da wani tabaraka wa ta'ala. Ya zo a tarihi misalin wannan daga mafi yawancin al'ummatai, ba wai Larabawa ba ne kawai. Kafin zuwan Larabawan ma, kafin zuwan Musulunci, al'ummatan farko sun haɗa Allah da wani. Za ka iske akwai masu bautar gunki, akwai masu bautar dutse, akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wata, akwai masu bautar taurari. Tun farkon duniya ake wannan. Shine a tara Allah da wani. Waɗansu aljanu suke bautawa, waɗansu kuma duk abin da ba a gani, Akwai masu bauta mala'iku, akwai masu bauta aljanu da sauran makamantan waɗannan ɗin. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa waja'alu lillahi shuraka aljinna. Amma abin mamaki, duk waɗannan abubuwa da Allah tabaraka ta'ala yayi kuma ya gudanar, amma maguzawa ba su gode wa Allah ba balle su bauta masa, sai suka tara shi da wani, suka yi masa kishiya, suka sanya gumaka su ne allolinsu ba Allah ba. Waja'alu lillahi shuraka aljinna haisu ada'uhum, domin ko suna bauta musu, suna musu biyayya. Wa khalaqahum, alhali kuma Allah shine ya halicce su, ba gumaka ba ne suka halicce su. Wa qad khalaqahum, yani haƙiƙa Allah shine ya halicce su. Wa kharraqu, suka keta alfarmar Ubangiji. Allah da ya halicce su suka keta alfarmarsa. Iktalaqu, suka kagar masa, lahu, gare shi, banina, wato ‘ya'ya maza, wa banatin, da kuma ‘ya'ya mata. Suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, Uzairu ɗan Allah ne, Isa ma ɗan Allah ne. Subhanallah. Bigairi ilimin, ba tare da ilimi ba. Haisu ƙalu, lokacin da suke cewa Uzairu ibnullah, Uzairu ɗan Allah ne, wal mala'ikatu banatillah, wai mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi. Ƙarya suke yi, tsarki ya tabbata ga Allah. Tanzihan lahu wata'ala amma yasifun, Allah ya ɗaukaka daga abin da maguza suke sifanta shi da shi. Badi'us samawati wal ard.
بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Badi'us samawati wal ard, anna yakunu lahu walad wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce badi'us samawati, shi Allah shine mahaliccin sammai bakwai, wal ardi, da kuma ƙasai bakwai, mubdi'u ma, Allah shine ya kage su. Kuma abin da zai burge ka, Allah bai taba gani daga wurin wani ba, shi ya kage kayansa. Duk mutumin da zai yi gini, zaka iske ya taba gani ne a wani wuri, ko kuma watakila da ya gani ma sai da ya ce da Allah a bani plan ɗin, ni ma ina so in je in irin shi. Amma Allah tabaraka ta'ala ya halicci sama, bai taba gani a wurin wani ba. To ina ma wani yake? Allah ya halicci ƙasa, ba kwaikwayaye daga wurin wani ba. Allah ya halicci rana, ba kwaikwayaye daga wurin wani ba. Ya halicci wata, bai kwaikwaya daga wurin wani ba. Ya halicci tauraro, bai kwaikwaya daga wurin wani ba. Ya halicci dare da rana, duka ba kwaikwaya su yayi daga wurin wani ba. Amma a ce wanda yake wannan aikin a juya mai baya a ji ana bautawa dodo, wannan abun mamaki. Badi'us samawati wal ardi, Allah shine mahaliccin sammai da ƙasai, mubdi'uhuma, Allah shine wanda ya ƙage su ba tare da ya kwaikwaya ne daga wurin wani ba. Anna yakunu lahu walad, ya za a ce Allah yana da ɗa? Walam takul lahu sahiba, alhali ba shi da abokiyar zama, zaujatun, wato mata. Ai ko kai ne ɗan adam gajiyayye, in baka da mata, ta ina za a ce kana da ɗa? Balle Allah tabaraka ta'ala mai ƙarfin iko, mabuwayi, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tabaraka ta'ala bai da abokiyar zama, wato mata, ballantana a ce Allah yana da ɗa. Wani bawan Allah yana cewa mun gode wa Allah da Allah ya zama bai da ɗa. Da Allah yana da ɗa ko yana da ‘ya'ya, to da mun shiga uku. Idan wani abu ya haɗa mu da su, suka ji haushi, suka yi fushi, cewa za su yi ku fita a duniyar babanmu. Allah kuwa, ku fita a duniyar babanmu. To idan suka ce mu fita a duniyar babansu, ina za mu? To sai ya zama shi Allah bai da ‘ya'ya, kowa bawansa ne. Ba wanda ya isa ya maka gori da kayan Allah, ba wanda ya isa ya maka gori da kayan Allah. Allah ya halittan wa dukkan halittarsa ne, ya ba su ni'ima ne, waɗansu su gode, waɗansu kuma su butulce masa. Mu dai mun gode wa Allah da muka gode masa. Wa khalaqa kulla shay, Allah shine ya halicci kowane abu.
Min sha'anihi, yana daga sha'anin Ubangiji, an ya khaluqa kulla shay, an ya khaluqa, ya halitta. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah shine masanin komai da komai. Zalikum Allahu rabbukum.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو، لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Zalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay'in fa'budu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah tabaraka wa ta'ala halarsa ta tumbatsa bayan duka ya gama kawowa inna Allah faliqul habbi wan nawi yukhrijul hayya min al mayyiti wa mukhrijul mayyita min al hayy wa huwa kaza wa huwa kaza wa huwa allazi kaza wa huwa allazi kaza. To da ya zo nan wurin ya ce badi'us samawati wal ard, Allah shine wanda ya halicci sama da ƙasa ba tare da ya kwaikwaya ba, shine ya ƙaji kayansa yayi, bai taba gani a wurin wani ba, kuma Allah shine masanin komai da komai. To sai ya ce zalikum, wancananku, waɗancananku halittu da muka gaya muku na sammai da ƙasai da rana da wata da dare da rana, dukkansu baki ɗaya wanda ya yi su Allahu. Allah shine ya halicce su baki ɗaya. Allah tabaraka ta'ala shine mahaliccin waɗannan abubuwa baki ɗaya. Zalikum, kun ga waɗannan abubuwa da muka gaya muku, Allah tabaraka ta'ala shine ya halicce su. Allahu rabbukum la ilaha illa huwa, Allah ubangijinku shine maƙaginsu, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin komai da komai. Fa abuduhu, ku bar bautar gunki, ku bar bautar dutse, ku bar bautar rana da wata da taurari, ku bauta masa, wahiduhu, ku kadaita shi. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, Allah tabaraka ta'ala shine mai tirsasawa a bisa komai, hafizun mai kulawa da kowa da komai. La tudrikul absar.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Wato a nan wurin da yawa musulmi mukan shiga rudani wanda wani lokaci yakan janyo rashin ladabi tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan ayar cewa idaniya ba ta iya riskar zatin Allah. To a nan sai a riƙa cewa annabi bai ga Allah ba saboda wannan ayar. Ba haka ba ne. Gani daban, riska daban. Gani ka ga abu ba sai ka ga gaba ɗayansa ba, ka dai gani. Riska kuma ka ga farkon abu, ka ga ƙarshen shi, ka ga wajen shi, ka ga cikin shi, shine ka riske shi. Shine ma'anan wannan. Akwai bambanci tsakanin idraki da kuma ru'ya. Wato ru'ya, gani, ya kasu kaso biyu ne. Akwai ganin da ɗan adam yake yi wa abu da idanuwansa, akwai kuma ganin da ɗan adam yake yi wa abu da zuciyar shi. Akwai gani da ido wannan naka, akwai gani da ido amma idan na Allah. Dan Allah yana da ido amma ba irin namu ba ne. Yana da kunne ba irin namu ba ne. Yana magana amma ba da baki irin namu ba ne. Yana karɓa ba da hannu irin namu ba. Yana zuwa ba da ƙafafuwa irin namu ba. Allah tabaraka wa ta'ala laysa kamislihi shay. To ganin Allah tabaraka wa ta'ala da idan Allah shine yake, wanda ya samu idanuwa na Allah shine yake iya ganin Allah. Kuma ya faɗa a hadisul kursi, ma zala abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabdishu biha Wa rijlahu allati yamshi biha. Bawana bai gushe ba yana kusanta ta da na fulfuli na alkhairi har sai na so shi. Idan na so shi sai in zama, idan na so shi sai in zama jin shi, sai in zama kunnensa da yake ji da shi, sai in zama idanuwansa da yake gani da shi, sai in zama hannuwansa da yake tabawa da shi, sai in zama ƙafafuwansa da yake yin tafiya da su. To, a nan abin lura, idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zama jinka, dan Allah jinka zai kama da irin na sauran mutane irin? Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zama ganinka, ganinka zai kama da sauran ganin mutane? Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zama hannunka, taɓawarka zai kama da irin taɓawar sauran mutane? Idan Allah ya zama ƙafafuwanka, tafiyarka za ta yi kama da sauran tafiyar mutane? To a nan ne idan an ji an ce wai wali ya tafi daga ƙasarsu, misali kamar daga Najeriya zuwa Makka, amma taku uku ya yi, to sai wani ya ce, kai, da Allah ka ji wani irin ƙarya, Allah ne ya zama ƙafafuwansu. Ko kuma ka ji an ce ai wali yana hango gari mai nisa daga inda yake. A da can ba a yadda ba, amma a zamaninmu ya kamata a yadda. In da waliyai suna cewa mun hango abu kaza, misali wali yana zaune a Kano ya ce na hango Borno, na ga abu kaza da kaza da kaza da kaza, ko kuma ya ce na hango Yola ko na hango Sokoto, kamar yadda shi Usman Dan Fodiyo yake. Ya ce ina zaune a kujera ta daga Sokoto amma ina kallon Ka'aba ɗakin Allah. Shi Usmanu fa. Ko kuma tafiya mai nisa su yi ta a cikin taku ɗaya, biyu, uku. Akwai masu yi a cikin taku hudu. Duka takun yana da ma'ana. Taku ɗaya al'awwalu, na biyu al'akhiru, na uku azzahiru, na hudu albaɗinu. Waliyai masu taku biyu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shine abin da takun yake cewa. To irin wannan abubuwan shine ke kawo matsala tsakanin mutane ammawa da sauran keɓantattun bayin Allah. Mutum ne ya daina ƙarya, ya daina gulma, ya daina batsa, ya daina cin haram, bai ganin haram, bai cin haramu, baya zagin kowa, bai jin haushin kowa, ko maƙiyansa bai damu da su ba, bai zagin su. Yana ta azumi, yana zikiri, yana karatun Alkurani, yana tafakkur, yana muraƙaba. Allah ya yarda da shi, ya masa baiwa. Kai kana can majalisa kana chapter, ka ce wai baka yarda ba. Kaga ka cuci kanka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wai me yasa ma aka ce ba a ganin Allah? Me dalili ne? Ka san dalili? Dalili, Allah wanzajje ne, duniya kuma fararriya ce, ƙararriya. Ɗan adam ma fararre ne, ƙararre. Ba yadda za a yi ƙararre ya ga wanzajje. Ka ji dalilin rashin ganin ke. To shi kuwa annabi daga hasken wanzajjen aka yi shi. Kuma musulmi da yawa kowa ya yadda in an mutu za a ga Allah ko? To idan Allah ya ga dama ba zai iya kashe ka ba ka mutun sannan ka gan shi kuma a duniya? Ko ba zai iya ba? Wato mu daina yi wa Allah da annabi hukunci da irin hukuncinmu na mutane. Tsakanin Allah da annabi babu aina, babu kaifa, babu lima, duk babu. Summa dana fata dalla kawai. Fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Idan ka ce ba isa a ga Allah ba sai an mutu, to me alamar an mutu? A je lahira ko? Ba shi bane mutuwa? To ya annabi shi daga duniyan ma ba a mutum bai wuce lahira kawai. Ka duba Isra'i da Miraji, yanda za ka gane ma matsayin ba iri ɗaya bane da na annaba. Annabi Musa yana so ya ga Allah, aka sa shi azumi kwana 30. Da aka cika kwana 30, ya yi aswaki, ya yi brush. Allah ya ce masa, Musa, me yasa ka wanke baki? Ya ce saboda warin bakin azumi. Ya ce na fi son warin, je ka ƙara 10. Wa wa'adna Musa 30 lailatan fa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 laila. To annabi sallallahu alaihi wasallam bai azumi ba, kuma shi bai nemi wai ya ga Allah ba, saboda li waqtun ma Allah La yasauni malakun muqarrab, la yasauni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Yana kwance fa, yana kwance, mala'ika ya taba shi. Yana farka sai ya ga Jibril, ya ce, "Jibril, lafiya?" Ya ce, "Ubangiji ne ke gaishe ka, ya ce ka zo ku gana." Da Allah ka ji wannan. Ubangiji ne yake gaishe ka, ya ce ka zo ku gana. Ya tashi ya hau buraka, aka tara annabawa su tare shi daga airport. Idan babba zai zo sai an tare shi. To haka suka taru a airport ɗin Kudus, saboda nan ne airport ɗin tafiya sama. Dan saitin ƙofar sama ta ɗaya yana kallon masallacin Kudus. Idan ka tashi daga masallacin Kudus ba za ka karkace ba, sama za ka shige kawai. To sai aka je wurin aka tara su, ya musu sallah, sannan ya wuce. To a tafiyar wai ina ne lahira ne? Ba inda wuta da aljanna suke ba? To ka je ka duba Isra'i da Miraji, za ka ji ya je sallallahu alaihi wasallam ya ga Azra'ilu, ya ga Maliku mai gadin wuta. Ya ce masa, "Buɗe mun in duba." Maliku ya ce shi ba a bashi umarni ba, Allah ya daka mai tsawa. Ya ce, "Ka buɗe masa." Ya tashi ya buɗe, annabi ya lalleka, ya lalleka, ya dinga ba mu labari fa. Na ga mutane masu kama iri kaza, na ce, "Me yasa ake musu wannan azaba?" Aka ce mun aiki iri kaza suke yi, ku kiyayi wannan aiki. Na ga mata sun fi yawa a cikin wuta. Ya gama da wannan, sannan ya dawo ya shiga aljanna. Ya shiga aljannan, bayan duk ma ya gama abin da yake, har ya tsinki inabi a cikin aljannan ya ci. Da ya dawo, wannan inabin ne ya zama nudufar da aka haifi Sayyida Fatimatu Zahra. Shi ya sa ta zama matar aljanna a duniya. Ita ba ta yin haila, saboda matan aljanna ba sa haila. Idan ta haihu da azahar za ta yi sallah da la'asar. Sayyidatu nisa'il alamina. Ya leƙa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya leƙa wuta ya ga komai, ya leƙa aljanna ya ga komai, sannan ya tafi gaban lahira. Wanda yake wani zai ce, "A dama lahira ma tana da gaba." Gaban lahira shine fadan Allah. Idan baka yadda ba, sai mu ce maka lokacin kamun Allah ya halicci duniya da lahira a ina yake? Ko duniya da lahira ba halittar su aka yi ba? Halittar su aka yi? Ka yadda halittar su aka yi? To ubangijin da ya halicce su a ina yake kamun ya halicce su? Nan annabi ya je sallallahu alaihi wasallama, nan ya je, nan ya je sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ya ga Allah tabaraka wa ta'ala. In dai hujjar ka cewa ba a ganin Allah sai an mutu an je lahira, to annabi ya je lahiran, ya je lahiran, a can ya ga Allah. Kuma dalili na biyu da yasa ake cewa ba a ganin Allah saboda raunin ɗan adam, raunin ɗan adam. Kai, ba Allah ba, ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama, shugaban ƙasa ma yanzu in ka kawo labarin sa wanda suka sani kace kana so gani, za su ce ba a ganin shi. Ko ba ka ake cewa ba? Amma idan shi yana so ka gan shi, akwai wanda ya ce ba a ganin shi? To in Allah ne ke so annabi ya gan shi, wa zai ce wai la tudrikul absar? Saboda haka ɗan adam mai rauni ne, ƙararre ne, shi kuwa ƙararre ba zai iya ganin wanzajje ba. Amma idan Allah tabaraka ta'ala yana so ka gan shi, to shi ya san yadda za a yi ku gana. Wato shi Allah tabaraka ta'ala ana ganin sa ne ba da idan nan naka ba. Shi wannan idan naka tuwon shinkafa da miyar taushe ake ganewa da shi. Amma Allah tabaraka ta'ala da idansa ake ganin shi. Walaysa yural quddusu bil aini, innama bi ainil ama was sahqi wal mahqi wad damsi. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga fadar Allah tabaraka ta'ala, sai Allah ya tambaye shi, sai ya ce masa, "Hal tarani bi ainika ya Rasulullahi, ka gani da idanuwanka?" A cikin ganawar da suke yake tambayarsa, "Ka ganni da idanuwanka?" Sai annabi ya ce, "Subhanaka ya azimu, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji mai girman iko, la tudrikukal absar wala tahwikal aqdar wala yughayyiruka al-layl wan nahar wa antal wahidul qahhar." Idaniya ai ba ta iya riskarka ya Ubangiji, sannan wuri baya iya taro ka, dare da rana ba sa iya canza ka, kai ne Ubangiji makaɗaici mai ƙarfin iko. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ilahi, Wa sayyidi wa maulaya, gashiya basari nuruka wa baha'uka wa jalaluka fala araka illa bi ainika. Ya Ubangiji na, ya shugabana, ya majibincin lamari na, haƙiƙa haskenka ya lulluɓe ganina, kwarjininka ya lulluɓe ganina, girman zatinka ya lulluɓe ganina, ban ganka ba sai da ganinka. Na ganka ne da ganinka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wato ma'ana haqqan annaka la tasma'u kalamina illa bi sam'ina wala tubsiru jamalina illa bi basarina. Lalle ka faɗi gaskiya, ba za ka iya jin maganan mu ba sai da jin mu. Allah in yi magana baka isa ka ji ba sai da jin Allah din, sai idan ya zama kunnuwanka sai ka ji maganarsa. Baka isa in yi tajalli ka gan shi ba sai idan ya zama idanuwanka. Sai Allah tabaraka ta'ala ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wuri, masoyina sifantani, sifantani masoyina, ya ka ganni, ya ka ganni. Sai annabi ya ce subhanaka ya azim, la yasifuka alwasifuna wala yahidduka alarifuna wala yahwika zununu wa anta Allahul hayyul qayyum. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji mai girman iko, dukkan masu sifanta ba za su iya sifanta ka ba, sannan arifai ba za su iya taro sifofinka su kaɗaita ka a cikinsu ba, sannan kuma zato baya iya tattaro ka. Kai ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala makaɗaici alhayyul qayyum. To wannan shine abin da ya gudana tsakanin Allah tabaraka wa ta'ala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Akan wannan nema Abdulkarim Jili yake cewa wai falaysa yurar rahmanu illa bi ainihi wa zalika hukumun fil haqiqati qati'u. Allah tabaraka wa ta'ala ba a ganin sa sai da ganin sa, ba yadda za ka ga Allah da idanuwanka naka. To shine a nan Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya mana la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. La tudriku al-absaru la tarahu, wato idanuwa ba sa iya ganin Allah. Al-idraku gairu ru'yati, riskar zatin Allah ba shi ake nufi da ganin Allah ba. Yaral insanu shay'an, mutum yana iya ganin wani abu, wala yudriku, amma bai riske shi ba, amma kuma ya gan shi. Wa huwa yudrikul absar, amma shi Allah yana riskar idanuwa, yaraha wa yudrikuha, yana ganin su kuma yana iya riskar su. Kama na alamu, kamar yadda muka san Allah, wala nudriku, amma ba mu riske shi ba. Narahu, muna ganin sa, wala nudriku, amma ba mu riskar shi. Ai mun san Allah, amma kuma ba mu riske shi ba a cikin sanin. To haka kuma muna ganin shi, amma ba mu riske shi ba a cikin ganin shi da muke yi. Wa huwa latifu, Allah shine mai tausasawa bi auliya'ihi, da waliyansa, masoyansa. Al-khabiru, Allah shine masanin gaibi, Allah shine masani bihim da su. Qad ja'akum basairu.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه، فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsi wa man amiya fa alaiha wa ma ana alaikum bihafiz. Wato albasairu jam'i ne na basiratu. Albasairu jam'in basiratu ne, wato ma'anan basira idan zuciya. Kana da idanuwa guda huɗu, akwai biyu a kai, akwai biyu a cikin zuciya. Idanka na kai shine basaru, idanka na zuciya shi ake kira basiratu. To idanuwa wato na cikin jiki ba su da ƙarfi kamar idanuwa na cikin zuciya, domin idan zuciya shine ke iya ganin abin da yake daɗaɗɗe, idan kai shine ke ganin abin da yake fararre. Idan zuciya yana ganin ɓoyayyen abu, idan kai yana ganin abin da yake bayyananne.
Idan zuciya yana iya ganin duniyar malakutu, idan kai yana ganin abin da ke cikin duniyar nasutu. Wato idanka na zuciya zai iya ganin baɗinin mulkin Allah, kamar yadda idanka na kai shine yake iya ganin zahirin mulkin Allah. Idanuwan basira suna kama da idanuwan jiki. Ƙaramin abu idan ya fada cikin ido, yaya idan yake komawa? Ko da sauro ne idan ya fada cikin ido ko kuda, yaya mai idan yake yi? Ba yana shiga damuwa ba? To haka nan idan zuciya shi ma, idan wani abu ko yaya ya fada ciki, to sai ka ga shakka da kokwanto ya zo. Shine makantar zuciya, shakka da kokwanto sai ya faru. Saboda haka abu kaɗan zai iya mai da idan zuciya makauniya, kamar yadda abu ƙarami zai iya mai da idan kanaka makaho, ya zama ba ka iya gani. Kuma idan zuciya shine bukata, ba idan kanaka ba. Domin Allah yana faɗi: fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Dan idan kanaka ya makance, to ba abun bakin ciki bane, amma idan ka na zuciya in ya makance, to kai kuka da hawaye. Domin idan zuciya shine yake iya ganin gaskiya ya gane, amma idan ka naka san zuciya kawai ya sani. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.